Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin littafin Mutum da Aljan, littafi na biyar na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata cikin littafi na huɗu in ba a manta ba. Jarumar ta miƙe tsaye daga kan karagar mulkin, ta tako ƙafafunta ta zo har dab da Alƙasim. Ta tsugunna, fuskarta na kallon tasa yadda har suna iya jin numfashin juna. Sannan ta dube shi fuskarta ɗaure ta ce, "Wane ne kai, kuma me kake taƙama da shi har da za ka yi ƙoƙarin zalunta ta, ka raba ni da abin da na farauto a daji, alhalin hannuna ya riga na kaiwa kan dabbar?" Sa'ad da Yarima Alkasim ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi ya ce, "Ba zan baki amsar wannan tambaya ba sai kin fara gabatar da kanki tukunna, na san ko ke wace ce." Ko da jin haka sai jarumar ta fusata, ta miƙe tsaye zumbur, ta koma da sauri zuwa kan karagar da ta zauna. Zaman ta ke da wuya sai ta yi nuni da hannunta zuwa kan Alkasim. Take wannan murtuƙeƙiyar macijiya da ta kanannaɗe shi ta sauka daga jikinsa. Amma sai waɗansu sarƙoƙin ƙarfe suka fito daga cikin bango kimanin guda 1000, suka kanannaɗe shi har kansa, suka janye shi zuwa jikin bango, suka shiga matse shi. Yarima Alkasim bai san sa'ad da ya fara kurma ihu da kururuwa ba sakamakon tsananin zafi da zogin da yake ji. Ko da ganin haka sai jarumar ta fara ƙyalƙyala dariyar mugunta. Tana cikin yin dariyar ne kwatsam ta ji Alkasim ya daina yin ihu da kururuwa. Kuma nan take sarƙoƙin suka karkaɗe suka zube ƙasa. Kutsun-kutsun sai gani ta yi Alƙasim ya baro jikin bangon ya durfafo ta, yana tafiya da ƙarfinsa tamkar wani abu bai taɓa samunsa ba. Manya gatan wasa. Cikin tsananin kaɗuwa da mamaki jarumar ta miƙe tsaye tana kallonsa. Kawai Alkasim ya iso dab da ita yadda suna iya jin numfashin juna kamar yadda ta yi masa, ya zo ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Duk abin da kike taƙama da shi ni ma ina da irinsa, ko ma na ce wanda ya fi shi. A kan wani dalili za ki ɗauki girman kai a gare ni, alhalin ni ne ya kamata na zamo mai girman kai a gare ki, tunda na kasance ɗa ga sarkin da ke mulkin wannan ƙasa da yake cikinta?" Ko da jin wannan batu sai jarumar ta yi murmushi, sannan ta ce, "Dama saboda kai na zo wannan ƙasa. Abin da ya sa ban je fada kai tsaye ba shine ina son na gabatar da abin da na zo yi a sirrance, ya kasance tsakaninmu ne kawai mu biyu. Sunana Luslayya, ya ga sarkin mafarauta na birnin Tehran. Tun ban fi shekara 8 ba a duniya mahaifina ya bani horon yaƙi wanda ina iya fuskantar zaratan mayaƙa guda 1000, sannan ya bani horon gumurzu da manyan dabbobin daji. Baya ga hakan ya bani horon rayuwa a cikin daji gami da yin gudu na tsawon kwanaki 9 ba tare da tsayawa ba sama da daƙiƙa 40. Da bugu da ƙari mahaifina ya tsima ni a cikin tsimin tsafi irin wanda samun mai irinsa sai an tona. Lokacin da na samu shekaru 18 ina samun wannan horo, ya zama na cewa na zama budurwa cikakkiya, sai kawai sai na kawar da dukkan 'yan fashin da ke cikin dazuzzukan ƙasarmu ni kaɗai. Hakan ne ya sa 'yan fashin suka fusata suka nemo taimakon 'yan uwansu da ke cikin ƙasashen ƙetare, amma duk da hakan sai na zama musu alƙaƙai, na zamo tamkar shaiɗaniya a cikin bil'adama. Akwai wata rana, ranar da waɗannan 'yan fashi suka ritsa ni a daji, adadinsu ya kai miliyan 6, amma ni kaɗai na kashe mutum miliyan 3.5 daga cikinsu, shauran suka tsere. Daga wannan rana ne na dinga ji tamkar babu wani mayaƙi ko sadaukin da ya fi ni jaruntaka. Amma sai mahaifina ya dube ni ya ce, ya ke ‘yata, kada ki kuskura ki ɗora wa kanki girman kai bisa wannan jaruntaka ce kin samu a halin yanzu. Ina mai tabbatar muke cewa akwai wani ɗan sarki wanda ƙarfinsa da jaruntakarsa har da ƙarfin sihirinsa za su iya zuwa daidai da naki ko ma ya fi ki.
Ko da jin wannan batu sai na kamu da tsananin mamaki, na tuna irin ƙarfin da nake da shi, amma a ce wai har akwai wanda ya kai ni ko ma ya fi ni. Bisa wannan dalili ne na yanke hukuncin na zo na haɗu da kai domin mu yi gasa guda, mu bambance tsakanin aya da tsakuwa. Gasa ta farko ita ce gudun tseren da za mu yi tsawon kwana 9 ba tare da tsayawa ba ta sama da daƙiƙa 40. Gasa ta biyu ita ce akwai wani babban gari na arnan daji da ke can kudancinmu na Tehran. Ina son mu je mu sato gunkin da suke bautawa domin mu tsokano yaƙi da su. Waɗannan arnan daji suna da mugun yawan da ba a san iyakar adadinsu ba. Ni da kai dai za mu yaƙe su domin mu tantance iyakar jaruntakarmu. Gasa ta uku ita ce ta ƙarshe, za mu shiga daji kowannenmu ya yi farautar dabbar da babu kamar ta ya kashe ta, ya zo da gawarta. Idan har dabbar da na kashe ta fi taka haɗari, ka tabbata cewa na fi ka ƙarfi da jaruntaka kenan. Nan take za mu rabu na koma ƙasata cikin farin cikin cewa na fi ka komai. Yayin da jaruma Lislayya ta zo nan a zancenta, sai hankalin Alƙasim ya ɗugunzuma ainin, saboda zuciyarsa ta karaya akan wannan abu guda uku. Amma da ya tuna cewa shi fa mutum ne mai sa'a da nasara bisa duk abin da ya sa a gabansa, sai ya ji dukkan tsoro ya kau daga cikin ransa. Don haka bai san sa'ad da ya dubi jaruma Lislayya ba ya ce, "Na yadda da duk wannan sharaɗi na gasar da kika shirya mana, kuma sai na tabbatar miki da cewa na fi ki ƙarfi da jaruntaka. Yanzu idan na lashe wannan gasa, menene sakamakona?" Ko da jin wannan tambaya sai mamaki ya kama Luslayya ta ce, In dai da a ce kai ba ɗan sarki ba ne, to da sai na baka dukiyar da har ka mutu kai da danginka ba za ka yi talauci ba. Amma ai mahaifinka ya fi mahaifina dukiya, yanzu ban san da me zan iya biyan ka ba." Ko da jin wannan batu sai Alkasim ya murmushi ya ce, "Ai kuwa ke ce kike da abin da za ki iya biya na, ya ke jarumar jarumai kuma tauraruwar taurari. Ba komai nake so a wajenki ba face soyayyarki da aurenki. Idan har na lashe wannan gasa a kanki, to na siyi soyayya ta kenan, kuma babu abin da zai hana aurenmu." Ko da jin wannan batu sai jaruma Lislayya ta ji zuciyarta ta yi baƙi ƙirin, kuma nan take ta ji ta tsani Yarima Alkasim fiye da komai a duniya, saboda tunanin cewa yana so ya yi mata dole ta so shi kuma ta aure shi. Cikin tsananin fushi ta dube shi ta ce, "Na yi maka alkawari za ka sha baƙar wahala da baka taɓa sha ba a rayuwarka a cikin wannan gasa, wacce za ta kai ka ga rasa lafiyarka ko rayuwarka gaba ɗaya. Kuma ina tabbatar maka cewa baka jarintakar da za ta iya burge ni har zuciyata ta kamu da sanka. Don haka duk yadda zan yi naga ka faɗi wannan gasa sai na yi ya kasance ni ne na lashe gasar. Ka sani cewa babu haɗa kai a cikin wannan gasa ni da kai, sai dai kowa tasa ta fishe shi, kuma kowannenmu zai iya shirya wa ɗan uwansa tarkon mugunta domin ya halaka sa. Son samu mu zamo tamkar abokan gaba masu farautar rayukan juna." Lokacin da Sarki Alkasim ya zo daidai nan a labarin da yake baiwa Yarima Kamsus, sai ya ga idanun Yarima sun ciko da ƙwalla, kuma hankalinsa ya dugunzuma ainin. Ta ganin fashinsa yana mai cewa, "Dakata ya kai abba na, yanzu kana bani labarin wata jaruma a matsayin ita ce mahaifiyata, to ita kuma Junaina wadda na taso nake ganinta a matsayin uwata, wace ce ita?" Kwalajin wannan tambaya sai hawaye zubo wa Sarki Alkasim, ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can ya ɗago kai ya dube cikin rawar murya ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi haƙuri, za ka ji amsar wannan tambaya da kai min a ƙarshen wannan labari da nake baka kafin mu isa birnin Masar Anjana. Tabbas za ka tantance tsakanin mahaifiyarka Junaina da kuma mahaifiyarka Jaruma Lislayya, za ka san matsayin kowace a wajenka." Ko da Sarki Alkasim ya zo nan a zancensa sai ji zuciyarsa ta karaya, ya fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Yarima Kamsus kenan, ya shiga rarrashin sarki a lokacin da ya ji ya kamu da tsananin tausayin mahaifin nasa.
Da ƙyar ya shawo kansa ya daina kukan, sannan Yarima Kamsis ya dube shi cikin zaƙuwa ya ce, "Na roƙe ka da ka ci gaba da bani wannan labari domin na ji yadda ƙarshen gasar ku da jaruma Lislayya za ta kasance, sannan kuma na gane bambancin da ke tsakanin Lislayya da mahaifiyata Junaina. Ta yaya zan karɓi Lislayya a matsayin uwata, alhalin ban san wata uwa ba face Junaina?" Gama faɗin hakan ke da wuya sai hawaye ƙwararo bisa kumatun Yarima Kamsus. Take shi ma Alkasim ya ji ya kamu da matuƙar tausayinsa, don haka sai ya rungume shi a kan ƙirjinsa, sannan ya ci gaba da bashi labari yana mai cewa, "Lokacin da na ji abin da Lislayya ta faɗi cewar a wannan gasa za mu zamo tamkar abokan gaba, kuma za mu rinƙa shirya wa juna tarkon muguntan da zai iya hallaka, sai hankali na ya tashi. Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine na kamu da tsananin santa. Dalili na biyu kuwa ba zan iya shirya mata mugunta da za ta hallaka ba. Nan take zuciyata ta gamsu cewar lallai zan sha baƙar wahala a cikin wannan gasa, musamman da tana cewa inda za mu je mu gabatar da wannan gasa a can ne nahiyar su jaruma Lislayya, don haka ban san sirrikan dazuzzukan da ke can ba. Yayin da Lislayya ta gana sun koyar da kaina ƙasa ina tunani da nazari, sai ta ƙyalƙyale da dariyar mugunta, sannan ta haɗe fuska ta ce, 'Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Yanzu sai ka tashi ka koma gida ka sanar da iyayenka duk abin da ya faru a tsakaninmu domin kai musu sallama ka dawo mu tafi. Ka sani cewa tun daga nan gasar mu za ta fara, don haka ka yi amfani da damarka ta kowa a gidansa sarki ne. Duk yadda za ka yi ka tabbatar ka ga bayana kafin mu bar nahiyar ku.' Da jin wannan batu sai Yarima Alkasim ya murmushi, ya miƙe tsaye, ya juya mata baya har ya yi taku uku gaba zai yi tafiyarsa, sai ta kira sunansa, ya waigo ya dube ta cikin mamaki. Ita kuma sai ta ce, "Da sassafe za ka fito gobe ka same ni a nan wurin. Idan ka ɓata min lokaci zan yi tafiya ta, sai kai da gaske za ka gaske ni." Alkasim ya murmushi ya ce, "Babu matsala, zan zo a kan lokaci." Yana gama faɗin hakan sai ya juya ya tafiyarsa. Har Yarima Alkasim ya isa gida jikinsa a sanye yake kuma hankalinsa a tashe yake, domin gwiwarsa ta yi sanyi ainin bisa wannan gagarumar gasa da ke gabansa. Da isar Yarima Alkasim a lokacin da magariba ta gabato, sai ya nufi kai tsaye bisa mamaki, sai ya hango ƙofar ɗakinsa a buɗe. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin babu wanda yake da ikon shiga ɗakin nasa ba tare da izininsa ba face mutum biyu, daga sarki sai mahaifiyarsa. A fusace Yarima Alkasim ya kunna kai da sauri cikin turakar tasa da nufin ya ci mutuncin wanda ya buɗe ya shiga. Ko da ya arba da wanda ke zaune a cikin ɗakin, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Ba wani ba ne ba face mahaifiyarsa, tana zaune bisa shimfiɗarsa kanta a sunkuye, hawaye na ɗiga daga idanunta. Cikin firgici ya ƙarasa gare ta da sauri, ya durƙusa a gabanta, ya riƙe hannayenta biyu na dubanta cikin tsananin damuwa ce, "Ya ke ummina, ina dalilin zubar wannan hawaye daga cikin idanunki?" Sa'ad da ta ji wannan tambaya sai ta sa hannunta na dama ta share hawayen nata, sannan ta janyo Yarima zuwa jikinta ta rungume shi akan ƙirjinta ta ce, "Ya kai ɗana, yau shekara 30 da kaɗan kenan ina tare da kai, ba mu taɓa rabuwa ba, amma yau sarki ya tabbatar mun da cewa a wannan karan za ka nisanta da ni kuma za ka yi wata tafiya mai haɗari wacce za ma ka iya rasa rayuwarka." Ko da jin haka sai Yarima Alkasim ya murmushi cikin natsuwa ce, "Haba ya ke ummina, a kan wani dalili za ki damu kanki alhalin kin san duk ahalin gidan nan yana da sa'a da nasara bisa duk abin da ya sa a gabansa? Ke da bakin da kin sha bani labarin irin gwagwarmayar da sarki ya yi a rayuwarsa, tamkar ba zai tsira da rayuwarsa ba. Wai shin ma me yasa kika shigo cikin turakar kika zauna kina ta kuka? Shin yanzu kina nufin ki ce da ke za a yi wannan muguwar tafiyar ne? Na yi murna da ganin ki a yanzu, domin dama akwai wani abu da ya shige min duhu. Ina so ki min cikakken bayani, kada ki ɓoye min komai." Ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, tsoro ya shige ta, ta fara zargin anya kuwa sarki bai sanar da ni sirrin da suka ɓoye ba tsawon shekaru. Cikin ƙarfin hali na buɗe baki na ce, "Ya ke ummata, ina son ki sanar da ni matsayina kafin Yarima Alƙasim Ya ƙarasa faɗin abin da ke bakinsa, sai ya ji motsi a bayansa, don haka sai ya waigo da sauri. Sarki ne tsaye a bayansa, fuskarsa a murtuƙe, yana mai kaɗa kansa, wato yana yi masa nuni da kada ya faɗa mata abin da ke bakinsa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari na Mutum da Aljan, littafi na biyar na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shari'a Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.